Zo ka ga abin arziki. Wallahi ka ga su masu kyau ko? Baka buɗe ma akwatin ai ka gani ba. Kaya ne a ciki. Ai! Kaga shadda ne, atamfofi ne. Har da les gashi nan.
Hajiya. Yanzu dan Allah da girman salati dan manzon Allah, a mizanin hankali wannan kaya ya cancanta a ce sun tallafa a hannunki?
Da Allah malam saurara kaji? Saurara. Dan me ƴata za ta yi min alheri sannan ka ce dan me yasa zan karɓa? Ka yi min ne kai? Ba ka yi min bai ta tasiyo ta kawo min sannan sai ka ce kan karɓa, a wace hujja?
Rediyo, kaya cikin akwati, talabijin, bidiyo. Dan Allah dan Annabi, kin tura yaran nan karatu ne a'a ko ko kin tura su su yi business ne? Da kika tura Maryam makaranta, Hajiya, da kin ba ta kuɗi ne wanda za ta siyi intercellular ta sa a cikin makaranta tana bugawa, ko ko a'a atamfofi suke siyarwa a ciki suka samu riba suka haɗo miki waɗannan kayayyaki? Karatu ba suka
To da Allah saurara malam, kaji ko? Kai za ka gaya gaskiya har ka isa ka dube ka ce za ka gaya min gaskiya? Ina so ka sani cewa ni ne tarbiyyar ka har kake ƙoƙarin ka ce za ka nusashe ni da abin da yake da kyau da wanda bai da kyau. Saboda ka ba ka ƙauna ƴaƴana, to in ba ka ƙauna su ka kashe su. Ka kashe su na ce.
Hajiya, babu yanda za a yi hannunka ya ruɓe ka yanke shi ka yar saboda zafin ciwo. Abin da kike faɗa, ciki ɗaya muka fito da yarinyar nan Maryam, babu yanda za a yi na guji jini na. Ni dai babban buƙata ta a nan shine kina yin bayani cewar abin da baki ba za ta yi a'a. To ai lokacin da kike nan Hajiya, irin tarbiyyar da ku kuka samu a lokacin ku, ai yaran yanzu ba su da ita. Ai za a shedan yawo yake akan yaran nan, Hajiya.
To kaya dai ta bani kuma na karɓa. Don haka duk abin da kake gani zaka iya sai ka yi.
To. Wato ban san ana rana ba sai da na fito daga cikin AC ɗin nan.
Ani ba zan iya gaya maka irin zafin da nake ji ba.
To kamar dai kullum, yanzu duk sanda kika fahimci cewa mai gidan naki baya nan, to ni dai ina nan guest house ina jira.
Ni dai duk lokacin da ka buƙaci gani na, in ka ce na zo, sai na zo.
A'a, kin gane ne Lami, wato kin san ni na fi so a ce lokacin da zan ɗan bugo miki waya ko kuma sanda baya nan, to sai ki ɗan saci jiki ina guest house.
To ai ko yana nan, ko ɗazu da ka bugo waya ma lokacin ai yana nan.
Ki bari dan Allah.
Allah, ka san mijin na da yake wani danko ne. Can na baro shi na jirga shi na tafi wajen ka.
A'a, lalle damke kam. To gaskiya kin san wani abu Lami, wato ina jin daɗin irin yadda muke tafiyar da al'amuranmu da ke. Kina da sirri, amma wato ta inda zan saka miki, ina ganin to ba dai zan ce komai ba sai jarabawa ki ta fito, a nan za ki ga babban sakamako.
Na gode. Wallahi na gode.
Babbar ɗaliba, babbar ɗaliba. Mu je in ajiye ki ko? Ina ka tsaya kai kuma?
Wallahi mai ruwan ne bai
Ungo, ungo, ungo. Ga mu ƙwallon ne.
Ban taɓa ganin banzan mutum irin ka ba wallahi, mai amfani da damarsa. Baka san cewar malama za ta iya kada kai a jarabawa akan wannan abin da kake mata ba? To billahi allazi la ilaha illa Allah ma ya san ni dan dan iska ne bai bani wannan damar ba. Idan da ni na samu wannan damar da tuni Alhaji na haye. Ka dube ta, ka kalle ta, me ta ne ma ta rasa a jikinta? Tun kaso babban girki, kowa ci ka sai ya sha ruwa. Ai in ma ba aure ba to ba waina bace ba, ai sai in ci ta da cokali. Tsaya kana shirme.
Ka gama?
Na gama.
To kana ji? Kai ma ka ji abin da ka ci. Allah ya san kai ɗan iska ne, shi yasa bai baka wannan damar ba.
Billahi allazi la ilaha illallah.
To ka san me zan gaya ma? Ka je ka ji da ciwon rashin wannan damar da Allah ya baka. Amma Anwar mutum ne da yake amfani da ilimi na addini da ya buɗe ido Allah ya wadata shi da shi. Kuma yana kan doron sharaɗi na tarbiyya da hukunce-hukunce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ya dasa mu a kai. Domin harshensa ya ce la ilaha illallah.
Musulun.
Abin da nake so ka fahimta shine, kaga cin jarabawa da faɗuwar jarabawa gaba ɗaya ta Allah ne, kuma a hannun Allah yake, shi yake iko da kowa da komai. Saboda haka gaskiya Hajiya Bakara idan za ta raba duniya biyu ta mallaka min rabi, ba za ta cika burinta a kaina ba, domin kuwa bai halarta in kusance ta ba. Hello, assalamu alaikum.
Eh, malama ce take magana. Dan Allah Anwar, ina son daɗa tuna maka ne ce ƙarfe 12 na ƙarfe disappointing ɗina. Dan Allah, dan Annabi, zan jira ka a wurin da muka yi alƙawari. A'a, ba wani abu. Tunda dai nace ka zo ni, idan ka zo muka haɗu ba sai in gaya maka duk abin da nake so ba. Duk abin da ke raina a lokacin zan warware maka. A'a, ba za ta yiwu a waya ba, ya za a yi magana sirri a waya? Wannan sirri ne fi tsakanina da kai ko? So nake sai ga ni ga ka a zaune, in yaso sai mu magana. To na gode, dan Allah, dan Allah ka taimaka min ka zo. Thank you. Bye.
Ita ce ta kira ka ko?
Ita ne mana.
Wallahi hanya ɗaya ce ta rage mafita, ka je ka samu Dean Dr. Muhammad Usman, ka gaya mar halin da take nema ta jefa ka, shi kaɗai zai iya ma maganin wannan masifa. Ka ji abin da na gaya ma.
Haba Anwar, wani irin banza da kiki ne kai? In ka nake ina roƙonka Allah, ina roƙonka Annabi. Ka yadda da buƙatata, ka yadda da abin da nace maka, amma kana min yanga. Who are you? Karkashi na ba kake. Ko malamar ka ce ni, kar ka manta. Idan har baka bi abubuwan da na gaya maka ba cikin lumana, cikin ruwan sanyi, to ka san cewar ni malama ce. Zan iya dakushe karatunka a cikin makarantar nan. Zan iya maka illa akan iliminka. Zan iya murɗe jarabawarka gaba ɗaya. Zan maka sanadin barin cikin makarantar nan. Saboda haka kiyaye ni, idan baka bi dokokina ba akan bukatata, to ni kuma zan maka sanadin barin makarantar nan. Ka san zan iya, na isa. Mu zuba ni da kai.
Fasadi da iya shege da lalata da ƙoƙarin gurɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane da kike yi a makarantar nan ya yawaita. So da haka wannan duk abin da kike yi muna sani, duk kuma lalatar da kike da jan 'ya'yan mutane zuwa ofishinki, da jan 'ya'yan mutane zuwa gidanki, da jan su zuwa wurare na daban na masha'a, duk muna sane da irin abubuwan da yake faruwa. Rashin hujja ya sa maka ƙyale ki, to yau ga hujja. Saboda haka wallahi ba za mu saurara miki ba, sai mun yi press conference. Press conference zan yi da mutane, sai na ga duniya ga irin abubuwan da yake ciki. Ke kala ma.
Ranka ya daɗe, don Allah don Annabi ka rufa min asiri, kada ka tona wannan zancen wani. Insha Allah wannan magana ta zo ƙarshe. Duk wannan abin da nake, wallahi wallahi sharrin shedan ne, Allah ba yin kaina ba ne, amma na yi alƙawari daga yau sai yau, wallahi wallahi azum ba zan sake irin wannan abu ba. Dan Allah ka rufa asiri, dan Allah.
Wato tsoronki da mutane da shayin abin da mutane za su faɗa da kuma tsoron jin kunyar shugabanni na makarantar nan ko sauran jama'a, duka yarin jayi tsoronki da Allah. Gaskiya.
To, tunda haka ne kije, na ƙyale ki, amma ba haka kawai ba. Na ƙyale ki bisa waɗansu wani kewayayyen ajali. Dole ƙyale kin da ne na ƙyale ki ne bisa waɗansu sharuɗa. Wata ƙyaliya ce mai iyaka wadda take kewaye da sharuɗa muhimmai. Cikin sharaɗin shine ki rubuta da kanki ki bar aiki a nan makaranta, sannan kuma ba jihar nan ba, duk ƙasar nan ba ke ba sake aiki irin na koyarwa, saboda rashin amanar ki. Ba ki cancanci a baki 'ya'yan mutane amana ba. Wannan yaron iyayensa suna da amana, sun turo shi makaranta, suna da amana, makaranta gidan aminci ce, amma kin shigo rigar aminci kina yaudara. Wannan shine sharaɗi.
Wa alaikum salam. Ha, Ummi, ina gajiya? Lafiya, alhamdulillah. Eh, me baka?
Dama zuwa ne akan maganar jarabawa ta wani.
Okay.
Kaga na zana course ban ci ba. Ka sa ni na yi carry over kuma ban ci ba. Kuma ka ɗauki ni na yi LBT ban ci ba. Shine na ce to me yake faruwa ne?
A ba Ummi, ke ma dai kina bata kanki lokaci. Yaushe zaki zana jarabawa ɗaya, biyu, uku, a ce duk biki ci ba, kuma sannan ke biki san me ya kamata ki ba? Ha ba Ummi, wai tsaya da Allah, ke wai ke yar garin ce ko da zuwa kika yi?
A nan garin aka haife ni.
Ha ba Ummi, ana ka haife ki amma kuma biki san hanyar zaki biki fita daga look. Ita rayuwa da ke gani ko mutum shi yake wa kansa fighting ya samo wa kansa hanyar da zai biya fita har ya kai ga yin nasara. Wanda zaki na bata kanki lokaci.
Ai shine malam, ban san abin da ke faruwa ba, shine na zo wurin ka in ji ko.
Kin ga, barin gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Ni a matsayina wal, kin gani, ban cika yawan ɗaukar ku wani subject ko wani topic ba haka, ban cika yawan muku lecturing a ajin ku ba, amma dai ina ganin ba wani abu, ki samu lokaci anytime, kawai feel free. Kin ga wancan block din? To idan kika so, anytime feel free, kawai ki shiga haka ɗakin ki ne, ba wani problem. Kin gane? Cikin wani lokaci kurin dan jarabawa kika zauna dan kada ba ma sai kin zana jarabawa ba. A no waste your time, haba, ba sai kin zana ta ba. Gaskiya mana, haba, kin ba mamaki wallahi. A mamaki wa kuma kuka da ki gana kamar ki tuƙi wajen wuri me ne ne wajen kuka na guri suka ce wani abu. Ha, to yanzu kukan zaki da mu a nan gaba na ko ya za'i? Ha, aikin ba zaki wofi. To wallahi barin gaya miki, in dai kina buƙatar ki jarrabawa, to ma sai mun jarraba ki. In zaki shekara miliyan 100 kina ɗaukar jarrabawa, wallahi sai na firin ɗinki muddin biki bani haɗin kai ba. Aikin ba za kenan a yanzu ka ku sami ni kenan.
Ummi, me ya faru kike kuka, lafiya? Haba Lami, shekara ta 3 ina maimaita abu ɗaya. Da result ya fito sai malam Dr. Tanko ya ce mun wai ban ci ba. Ba dan Allah. Kuma ya ce sai na je ofis ɗinsa, idan na je maganganun da zai gaya min daban, maganganun banza da na wofi, haka ake yi. Ko tunanin ni mata aure ce baya yi.
Wallahi Ummi, kin baki. Ai guguwar zamani idan ta zo, mai hankali shiga ike ta tafi da shi. In ban da abinki, me za a gutsura a jikinki? Ke yanzu in ban da abinki, kin taɓa ji na yi karatun jaraba a makarantar nan? Ko kuwa kin taɓa ji na samu carry over a makarantar nan? To bari in gaya miki, idan za ki bi su ki musu biyayya, ki bi su. Idan kuwa ba za ki bi su ba, wallahi za ki samun carry over a makarantar nan.
Ke tsaya ki ji. To idan mijina ba zai gani ba, Allah yana kallo na da idon da ba wani mahaluki da ya isa ya gani, kuma yana ji na da kunnen da ba wani ɗa mahalukin da ya isa ya ji. Kin gane? Ina kare martaba aure na ne saboda mahalicci na.
Ka fi kowa sanin dalilin zuwa muna, kuma ka kiyaye da irin kalmomi kazamai marasa daɗin ji da ka gaya wannan yarinyar. To duk iya shege da iskanci da lalata da ƙoƙarin ɓata 'ya'yan mutane da ƙoƙarin ɓata sunan wannan makaranta tare da ɓata sunan ma'aikatan makarantar.
A yana bai ba.
Gadama za ka yi mun? Wato saboda ku kun riga kun kuna ba ku a tsoron kowane irin hayaki, saboda haka duk iya shegen da kuka dama matar aure.
A yana bai.
Bayan haƙƙin Allah subhanahu wata'ala da ike kan kanta, sai kuma kun lalubo haƙƙin wani da kuma haƙƙin mutuntaka da kuma mutuncin aikin ku da a cin amana da aka baku.
Yalla bai, yalla bai. Ai ni ba
Zan zabga ma tafi. To duk abubuwan da kuka yi baya ya wuce a gurina. Na gani na kau da kai, amma wallahi sun matallahi akan wannan sai na rubuta report akan. Saboda yanzu ka cuci yarinyar nan, ubanta ya ce ba zai bari ta karasa makarantar nan ba, zai canja mata makaranta. Kaga kai wato duk nan duk abin da za ku je ku yi nan rini kuke yi marana ci ku rina duk abin da kuke so, mabuga tana can lahira. Zan ranka zai ɓaci wallahi.
To sai aka yi yaya kuma?
Wai har ma cewa yake wai zai rubuta report akan mu. Wai rubuta report akan mu, zai ɗauki mataki, zai yi menene, zai menene, kawai haka yi ta inda yake shiga ba ta yake fita ba.
To kai kana ganin wannan abu ne da ya kamata mai wasa a kai?
Ha. To
wannan fa ba karamar magana ba ce. To ni ina ganin abin da ya kamata ne, tunda iskanci yake neman mu da shi, to ya kamata mu nuna masa mun fi ƙarfinsa. Dan kai na gani ma kake karɓar wannan magana, to ina tabbatar maka idan muka yi wasa akan wannan, to wallahi kashin ya bushe. Dan haka za mu yi masa abin da ake cewa kafin ka ga biri.
Biri ya ganka.
To duk matakin da muka san za mu ɗauka, kai idan ta kama ya rasa ransa akan wannan abu, wallahi ya kamata ne.
Ba komai, ni is alright for me, ba wani abu insha Allah.
A'a, na san halinka ne da tausayi, to maganar zaman tare babu ita, ba mu san shi ba, ban kowa ya kowa kansa ya sani.
Wannan ai mai sauƙi ne. Duk hanyar da ya kamata mu kuma ai mun san me ya kamata bi. Wannan ai mai sauƙi ne. Ba komai.
Ka bani mamaki. Ka kuma jefa rayuwarka cikin haɗari. Wannan shine kashi na biyu. Na farko, na ganka ka kamo hannun yarinya ɗaya daga cikin ɗalibarmu, Comfort.
Daga gurin picnic muke ne.
Picnic? Picnic dan to picnic ɗabi'a ce ta musulmi? Malam Ibrahim ba shi ya haife ka ba? Ka taɓa ganinsa a gurin picnic?
A'a.
Ka taɓa ganinsa ya sa gajeren wando a gurin picnic ya ja 'yan mata?
Ban taɓa gani ba.
To a Hausance kenan. Duk tarihin musulunci ka taɓa jin picnic? To Yahudanci da Nasarancin da ake nema a jefa muku a cikin zuciya shine har ka iya kama idan ita ba ruwanta da Allah, ba ruwanta da manzan Allah, ba ruwanta da kunya ta iyaye, ba ruwanta da kunya ta shugabanni, za ta iya sa irin sutura da ta ga dama saboda ba Allah take tsoro ba. Kai a irin wannan molin aka yi maka? Kai irin akwatin da aka mola ka na tarbiyya irin ta ne? Ka zo kana shan taba, baka burge ba. A cikin irin wannan al'ummar akwai masu shan kashin kadangare, akwai masu shan zargina, akwai masu shan turare, akwai masu shan sanare da ajigarau da eman bi. Duk waɗannan fa cikakkun 'yan ƙwaya ne, cikakku waɗanda babu wanda yawan ya lafiya. Sai kai menene a taba? Gaya min martaba ko mutuncin da yake cikin taba. To wani mutumin kirki ne ka gan shi a cikin mutane yana zuƙa taba yana sha? Kuma menene martabar mutumin da ya zuƙa taba ya nuna? Adamu, yanzu ka fara rayuwa, yanzu ake zaton kana da kwakwalwar da za ka yi abin da mutane ko al'umma za su amfane ka su more ka ci gajiyar rayuwarka. To amma yanzu kake lalata kwakwalwar da bin 'yan mata, yanzu kake lalata kwakwalwar da miyagun ƙwayoyi, yanzu kake lalata kwakwalwar da saka mata munanan tunane-tunane. Don haka ba zan kore ka daga makaranta ba, amma fa ɗau kake da na kore ka. Ka gane? Ba wani wanda shiryarsa take hannunmu, amma wajibi ne wanda muka ga zai lalata wani mu koras. Sakare sha-sha-sha wanda bai san abin da yake ba.
Alai barka.
Barka, alhamdulillah.
Allah muna so mu ga mutum mota.
To lafiya?
Muna so ne mu ga aiki ne.
Ba komai.
Wani bai dace ba.
Allah bai dan Allah dan Annabi taimaka mana za ka yi. Dan Allah dan Annabi ka taimake mu dan Allah.
Bari in ga miki wata magana. Zan miki abu guda biyu, zan taimaka miki abu guda biyu. Na farko, ku je ku saurari ranar da za a yi kiran ku a kotu. Ran da za a yi zaman farko a kotu, ki je ki saurara, ki je magana na kotu baya hannun mu, mu gaba ɗaya mun sake
Dan Allah, ko a kotun ai za ka iya taimaka mana.
Ba abin da zan iya, ba abin da zan iya a kotu.
Taimaka za a yalla.
Ka ga mana ba daɗi mana. Ni na masa an same shi dubu dubu ya yi kisan kai. A kai maganar wajen mu mun ɗauka mun miƙa kotu, sannan kuma da dawo da ni maku mai kuma ni.
Taimako za a yi.
Bayan da muke wallahi Allah bai taimaka.
Kin san maganar ki son ga maki? Don Allah dan Annabi ki taimake ni, ki daina zuwa gidana. Za ki haddasa mana wani tashin hankali da iyalina a gida. Da ka ganin wannan kayan namu da sauran mata mu a gaba muna ba su girman su. Kar ki ƙara mana irin wannan. Kar ki ƙara zuwa. Ku je kotu mana, ku je ku same su. Kotu sai mu da akari na. Ba ni da gidaje da mutane ya banda ku taimaka muku ne. Ba wani maganar banza mana.
Allah ka taimaka.
Ba yadda za mu yi.
Kai ban taba ganin, wato ban taba ganin dabba mara tunani irin ka ba. Shi ke da kullum saboda an yi abu kuma kai a matsayin ka, to shi ke da naji su wane ne ma suka tsaya ma tukuna har ma ɗalibai suka zaɓe kamar shugaban ɗalibai ba wani kuma shi ke nan kullum saboda rashin tunani. Duk abubuwan da ake koya muku a cikin muke koya muku a cikin aji, a ce kai ta bayan da yake bi. Kuma shi ke nan kullum mutum ya zo ya takura wa mutane, kai kuma sai ka je ka ja ɗalibai saboda kana shugaban ɗalibai, ka je ka ja su ku rinka yin zanga-zanga akan wani waje saboda me? Mutumin ko shi ne ya hana ku irin ɗan gala night ma da kuke yi da kuma social club night da kuke yi, duk ba ya hana. Ya fi ce ana kame kare a makaranta, ana masa mai a makaranta, kuna rage da yan matan kuna samu, kuna holewa, kuna samun wayewa, kuna ƙara samun ilimi na rayuwar duniya. Mutumin da ya zo ya hana, amma shi kenan kun zo kun kama mutum ya zo ya aikata laifi, kuma kun je har da wani kai ka ja ɗalibai, har da zuwa ka ja ɗalibai, kun je kuna yin zanga-zanga akan wani saki saboda me? Me yasa? To bari gaya maka, ranar Monday za a koma court, ka ja wa ɗaliban ka kunne. Duk ɗaliban nan waɗanda suka je suka yi wannan zanga-zanga wanda kuka saka su, to ka ja musu kunne, kada su bari ɗaya daga cikin su ya je court ya ce zai ba da wata shaida wai akan waiting wai ba shi da wani laifi. Ba na son wannan. Idan kuma kuka yi haka, mu da ku ne. Mutum banza kenan.
To. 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 Wala ka yake ba. Sai ka fasa. Iska. Aka ce da mu zai ja? Eh? Ya tafi. Aya. Aya. Kaga shikenan
Ga ɗan da gama shi bugu. An gama shi bugu.
Kai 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 kai. Ya isa haka, ai shi kenan, ai ƙarshen tika tiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kai ba wani ƙoƙari da aka yi?
Wallahi kawo mun je. Wai ɗan iskan ɗan sandan kawo da muka je, wai har koran mu yake ni da anti. Wai ya kore mu, anti ta ce ba wani abu da za a yi, har kwaɗa mu ma ya kusa yi. Wai abin da ya rage yanzu kawai mu je in an yanke mai hukunci, wai mu tsaya mu je abin da aka yanke masa.
Ce rawaya, munjiriya, baushi, kwanariya, hannu, sansani daban da gwandar daji. Waɗannan su za ka haɗo musu maganin shawara ne. Ko ba na nan, duk wanda zai amfani da shi ya yi amfani da shi. A tafasa sun tafasa, sai a janye, sai sun huce, sai a dinga sha.
Ban gane wasu daga ciki.
Baka gane ba. To a je ka ce ne ta baka biro da takarda ka zo rubuta. Maza. Yara na zamani. Sai ka rasa yadda abubuwa suke. Yawwa. Kai baka san rawaya ba? Ɗaya, biyu, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ka gan su? Kai. Ita ta baka wannan biro?
Amma sauri na ga
Ke? Kina ina?
Na? Gani malam.
Yanzu ke daidai ne ki ɗauko min wannan biron ki bani? Kin fi kowa sanin cewa biro ne na aiki wanda gwamnati ta wara ta bani dan yin aikin abin da ya shafi ofis, kuma sai kawai ki zo ki bani shi in rubuta shi abin da ya shafi aikin gida. Wannan aiki ne na shafi kaina, kuma kin san abin da zan da shi.
Wallahi Allah ban sani ba, kai haƙuri dan Allah.
Ba kya zata da gobe kiyama za a bincike ni akan haƙƙin wannan haƙƙin? Bani da haƙƙi akai, haƙƙi ne abin da ya shafi aikin sana'ata da nake.
Wallahi ba zan sake ba.
To daga yau sai ki dinga kula min da kayan aiki na. Duk abin da ya shafi gwamnati a wurin aiki zan aiki da shi. Duk abin da ya shafi nawa na kaina shi ne zan yi amfani da shi a gida. Kai, in ka je kasuwan nan ka taho da sabon biro, sabo kar. Sabo kar.
Irin wannan ɗin?
Eh, alau shi ga wannan nan, sai ki tafi ki je ki abin da zaki da shi.
Kun gani, kun gani ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu kawo, a bata ruwa. Ruwa za a bata. Ruwa. Ɗebo mata ruwa.
Sai dai haƙuri.
Ta rasu kawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani abu ne ke damu wannan mutumin da aka yi ɗaurin rai da rai. Kwata-kwata ni ban yadda ya aikata laifin da aka ce ya aikata.
Haba Inspector, me na damun kanka akan kes ɗin mutumin nan? Bayan an riga an yanke mara hukunci, ai magana ta riga ta wuce.
Sam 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 ban yadda ba, saboda akwai abubuwa da yawa wanda na gani wanda nake gani akwai munafurci da aka shirya. Saboda bari in gaya ma, shi wannan mutumin da kake gani akwai wasu daga cikin halayensa wanda ni ɗin nan na tabbatar da yadda halayensa suke. Saboda ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da kana ji shi wannan mutum.
Sake shi.
Yanzu
Ko zafi saboda kuɗi har kai sata ka zub da jini. Ka nemi na halatta ka wala.
Ya ba an kawo bara kuma za kuma ka sake kara masa kuɗi.
To ba ga shi dai ba mutum kuɗi yake so ba, to ba ga shi an baka ba.
Dan Allah dan Annabi, yalla bai ka gafarce ni, dan Allah dan Annabi, wallahi ni ma matsala ce ta sa na yi wannan abu.
Dan Allah, duk matsalar rayuwa har ta lalacewar mu ta kai saboda matsalar rayuwa mu dinga cin haram. Ba Allah ne ya hana sata ba, kuma ya hana zub da jini. Duk saboda kuɗi, saboda kuɗi ka aikata wannan.
Wallahi tallahi ni ma da sana'a ta ɗaukar, wallahi kuma Allah ya
Wato kana ɗaukar hoto yanzu sai ka da ɗauke ɗauke ko?
Kamar ce ta bata, ni kuma ba ni da yadda zan yi ta, wallahi tallahi.
Tsaya, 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 na ce tashi, tashi. Batun sana'a. Sunana Muhammadu Usman, ina aiki da jami'a. Ka zo jami'a ka same ni, akwai abokina da ya gina gida, zan kai ka kama gadi ne.
Zan yi wallahi.
Kai abokina ya gina gida. Wannan kuma ka je ka ci ka je ka tsara ka sai abinci.
Allah ya sa ka da.
Amma abin da nake nuna maka, tsoron Allah shine daidai.
Na gode.
Eh.
Na gode.
A ji tsoron Allah.
Na gode, na gode.
Jini baya maganin kishirwa. Haramun ba za ta yi arziki ba. In ka ci abin wuta ce, in ka ci abin kayi kiba wuta ce sakamakon ta.
Na gode.
Yau ta yi ta.
Na gode.
Eh, ta yi ta.
Zan yi
Ta yi ta. Allah ya ka yi sai ka same ni je ka. Irin waɗannan addu'a ake musu. Yanzu daga wannan in Allah ya mana mawafaka an rage yawan barayi.
Gaskiya ne.
Eh, an rage yawan barayi.
Wannan kuma
A Allah da asibiti zan je sai su. Amin, na gode, Allah ya ma albarka. Madalla.
To shi yasa nake ganin babu yadda za a ce mai wannan hali a ce wai shi ne yau ya aikata kisan kai.
Gaskiya ne, mutumin da yake da wannan halin zai yi wahala a ce akan wani abu na duniya ya zama cewa ya aikata kisan
Ka gani? A ce kisan kai.
Magana ka tabbas ina tunanin haka. Ko shi yasa mutanen nan guda biyu malaman makaranta da ake ta magana akan suke ta magana akan abin nan ɗin nan, nake nuna da su mutanen nan fa munafukai ne. Akan haka har ya canja ni ya zama cewa na koma gadi a gidan wani mai kuɗi.
Ka ce ka ji magana da nake gaya ma.
A gaban magana Aka ɗauke ne kai aka bi da ni gadi.
Sai aka ɗauke ka. Shi SP da kansa.
Shi SSP da kansa.
To a gaskiya dai duk wanda za ka tambaya a makarantar nan halin malam an san gaskiya mutumin arziki.
Ito a gaskiya ne, saboda mu kanmu tintini mun so a ce mun haɗa kai mun je ga hukuma mun faɗa mun ba da shaida, Shi yasa malamai suka gargaɗe mu, suka hana mu akan wajen.
Ka ji wannan? Abin da nake so in tambaye shi, tunda ku kun yabe shi, kun ga halayensa suna da kyau, me yasa wani lokacin da ake ƙoƙarin a yanke mai wannan hukunci bai ku yi irin abin da ba kun tafi kun je kun ba da shaida akan halayensa lokacin ta kirki?
To gaskiya, kamar yadda na gaya maka, su malaman nan sun tara mu ne, sun yi mana magana kai, bari a taƙaice ma dai kawai nuna mana su kai kawai kar mu komai, hana mu masu.
Gargaɗe suka ja mana kunne akan cewa kada wanda ya kuskure.
Malaman da suka faɗa a nan cikin makarantar su ma suke?
Ƙwarai da gaske. Mana za mu Za mu iya ba da shaida.
Suka hana ɗalibai zuwa?
Hana musu.
Bismillah. A barka da zuwa. Lafiya lafiya. Oh, bari ana dan mun waya ina zuwa. Hello?
Hello, doctor. Kana jina ko? Akwai wani yana nan, wani inspector yana nan yana zagayawa. Eh, ya zo nan yana yi min tambayoyi wanda ban fuskanci me yake nufi ba. Don haka ka yi a hankali da shi.
Okay. Okay. Eh.
Kada ka saki. Ka yi a hankali da shi, na gaya ma.
A ba to ba komai, ba komai. Eh, a to a shikenan, shikenan. A ba damuwa. Eh. To.
Ina jin zaka tuna sunan wani mutum, wato Dr. Muhammad Usman.
Eh? Oh, eh.
Wanda aka taɓa kulle shi a kurkuku a dalilin ana tunanin cewa ya yi kisa.
Eh, can ba?
Eh, to na zo ne kuma akan wannan bincike.
Na?
Saboda mun tara ɗalibai na makaranta, mun fara bincike a kai. To sai kasance kuma mun samu labarin cewa kana ɗaya daga cikin wanda ya hana ɗalibai ba da shaida a wancan lokacin da musu tambaya.
Wa? To amma to ainihin abin da na gani, ko in ce abin da na kula da shi, to shi wannan Muhammad din.
To a taƙaice Abin da nake so ka gane dai, ita hukuma daman aikinta shine duk lokacin da aka cuci mai mara ƙarfi, to ita ta kwaco masa hakkinsa ta bashi. Sannan kuma baya ga haka, ko da ana ganin cewa abu ya wuce, idan har aka gano gaskiyar cewa ba haka yake ba, to hukuma tana da dama da za ta sake dawo da hannun agogo baya. To a dalilin haka hukuma ta ga ya dace a kawo ni domin in duba waɗannan abubuwa da suke faruwa, wanda kuma na riga na ma bayani, na riga na fara.
Yallaɓai, ya za a dawo wani nan? Ai an riga an yanke hukunci ba. Tun can kotu ma ta gama magana, an yanke hukunci, an je an ɗaure shi. Mene da wani abun abu nan?
Duk da an riga an yanke hukunci, tun da yanzu aiki ya riga ya dawo sabo, za ka dinga gani na akai-akai idan har yiwuwan haka ya taso.
Ana mun waya yau.
Ba wai ka bace ba. Hello? Ok, Imrana. To, eh, ku jira na office yanzu. Zan zo da shi yanzu.
Ba?
Zan nan. Eh? Zan biya ta kasuwa sai in tuwo muku da shi.
Ok.
Eh, to na gode.
Haka ne.
Yawa. Na barka da.
To. Hello? Yeah.
Ya aka yi? Ka dawo? Bacci kake ji ne?
Gajiya. Da baccin ne.
Ga wannan saƙon ɗazu aka turo yaro daga ofis aka ce a baka.
Ok, daga ofis.
Inspector Aliyu Haidar, ka kula, domin wannan saƙo ne daga mutanen da suke da tunanin za su iya kawar da kai daga doron ƙasa a kowane lokaci. Bincike da kake yi akan kes ɗin Din zai iya zama shi ne sanadin da kai kanka za ka rasa ranka. Saboda haka ka yi hankali.
Lafiya? Me ya faru? Ya na ka ɓata rai?
Yalla bai, ka gane ni? Idan za ka iya tunawa, akwai wani bawan Allah, Dr. Muhammad Usman, wanda ya kama wani barawo, kuma barawon har ya yanke shi a hannu.
Eh, na gani. Ah.
To ni ne. Akwai wani abu da ya faru na cewar an ce shi ya kisa. So ni na ɗau wannan hoton kisa. Akan idona aka yi komai.
Da taso?
Ka ji abin da ya faru.
Yanzu kai kana da kasa ɗa tare da kai?
Kwarai da gaske.
Ina yake?
Da shi.
Ka tabbatar?
Kwarai da gaske.
Cikin magana.
Okay, kawo kasa ɗin.
Lokacin da na koma gida sai na tarar da ɗaki na bata nan, kuma kasa ɗin yana cikin ɗakin ta ta kulle.
Ka ji irin ta abin aikin, tunda ka ce ga gashi a hannunka, kuma ka bar, ka ce ka bar mataka. That means wato mataka ita ce take control ɗinka kenan. So yanzu ba kasa ɗin?
Insha Allah zan to da shi gobe da safe.
Ka fa san wannan very important abu ne da ya wahalar da mu. Ko ka san cewa za mu je kotu. Da safe ka zo da wuri da wuri wuri ka kawo.
Yes sir.
So yanzu ina zuwa ina son ka. Bacin kai da ka gama binciken haka samu wannan kaset, waye kuma ya san zancen kaset? Babu. That is a good police. Good police. That is a good. Don't tell anybody. Cakka bakin ka kai shiru akan wannan magana. Ka kawo mu ba ruwanka da wannan. Eh? Yeah. Okay. Yawwa. Ko DPO ku zai ku gaisa DPO ko wuce wuce. Ka gane? Okay? Kashe shi. Hello? Eh, yau kai ne? Kai. Hello? Ta ka tsaye ba?
Lafiya? Lafiya za ku shigo min gida? Me haka?
Ina da kasa ɗin da mutum ke kawo?
Ki ajiye masa, kawo mana shi da gaggawa.
Inspector Aliyu Haidar. Tun yaushe ne na ce da kai ka zo ka same ni a ofis, ba ka zo ba, sai yanzu ka biyo ni har gida. Ko? A rashin girmama mutum ne kawai, ba wani abu. Duk irin ƙoƙarin da ake maka duk sai kare haka da a banza. Dubi rank ɗinka, su waye suka sa hannu? Ka gaya mani dalilin da ya sa ba ka zo cikin lokaci da na ce da kai ka zo ba.
A yau ne ake sadaka uku na matata. So shi yasa na tsaya wajen sadaka da ake da safe.
Na jikanta. Ah, Inspector, abin da ke son gaya maka, sannan kake da maganan batun barayi da in iska in daba sun damu wannan ƙauye mun daɗu. So saboda iya aikinka da yadda muka yadda da kai, shi nake so za mu tura ka a can. Za ka je can ne duk ka ragargaje su. Ni a na san ka ai baji na san ka. Sai ka ragargaje su, kai maganin su. Don ma kada ma ka don rage maka aiki. Inspector Aliyu Haidar Bashir. Wato wannan da ka je kawai posting ɗinka ne, shi kansa DPO ɗin mun aika masa takarda, amma zai bar komai a hannunka. Za a samu wasu, muna son mu samu wasu kawai sai su rinka binka. Ka gane ko? Ha? Yeah. Take note. Go. Go. Okay. A yau ba za a tafi. Sai a bar gari yau. Yaro ka addabe mu. An yi wannan kakaki, an yi wannan kakaki.
To a gaskiya idan har na bar garin nan ba tare da na yi wani abu ba akan kes ɗin bawan Allah nan, to gaskiya ban cika ba. Ka duba fa yadda na zo garin nan hankali na a kwance da iyalina, amma yanzu zan bar garin nan hankali na a tashi kuma iyalin nawa ba su. Kai, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Dawa kai? Da aka tura ka can mu tura ka ka dawo? Ka rasa ka mutane maganan banza? Ƙarya kake. Kai, ina kaset?
Kana ɗakin matata, har yanzu ban bincika. In na bincika zan kawo.
Kai, matan guda nawa ne da kai? Ɗaya ce ta mutu, kayan waye naka? Shiga ɗaki, kwanto, ɗibo, da ko ƙasar bani. Ta shi ke gagare ka? Ka kai wasa da rayuwanka. Maganan aiki ba kai ba aiki wannan yanzu ba naka ba ne. Za ka gani, zan ga duk abin da muka yi zan gaya wa SP. Ka gama aiki, na tosaya maka. Sorry, na tosaya ma. Wawa. Ƙasai wawa. Na baka, zan dawo in tambaye ka ƙasar don baka bani ƙasar ba.
Aliyu, kai yanzu a tunaninka ka taba gani an yi haka? Eh? Tun da kake aikin post ka taba gani an yi haka? A yi wa mutum transfer daga state ɗin da yake a maida shi wani state ya ce ba zai je ba?
A sa wato abin da ke faruwa, akwai lokacin da ya kasance wato muna investigation, so sai na samu wani video cassette wanda ya nuna wato Alhaji Ahmed Usman da aka yanke masa hukuncin kisa, wasu ne ashe suka kala masa. So akwai video cassette da gashi nan live. So shine da na gani sai na ɓoye. A lokacin da na zo na ga ASP that very day sa, a wannan daren, a ranar ne wasu suka shigo gida, har a dalilin sanadiyya haka suka kashe matata, wanda kuma ina kyautata zaton a dalilin wannan maganar ne ƙasar ɗin suka biyo ma suka yi matata. To tunda aka yi wannan, ana sadaka uku kuma aka ce za a ce to kaga yalla bayan ka duba sai ga ai abin is somehow. Kwana 3 da yin wannan case ɗin bayan matata ta rasu, ana zaman makoki fa na kwana sadaka uku kawai sai aka ce an canja.
Haka ne. Yanzu ina kaset ɗin yake?
Kasa ɗaya na waje nasa.
To kai sauri ka je ka kawo min kaset ɗin nan. Kuma a koma wajen alƙalin da ya yanke wannan hukunci, kes da sabo.
Kana ji da kyau, ka buɗe kunnuka ka ji magana fa. To abu ya ɓaci. Na ga maka ya ɓaci ko? To ka gani daga nan? To ko gida ba za ni ba. Zan nausa inda daga dama kawai. Ina batun aiki, wake magana batun aiki, ana ga maka ko yaron na ya je ya kai kasa can. Ya kai mana. To tun kafin asiri ya tonu. Tun kafin ya shaka ba. To na gaya ma domin ba zai yiwu. Ya kai ha? Ka ganka sace laifinka ne, ba ka bari ya zazzaro yana tafiya haka.
Sorry sir.
Ba za ka sa laifinka ne ka bar shi ba zai sa zanzaro ba.
Sorry sir.
Shi ya ka rigiman ka ya kawo duk na cire igiyanka gaba ɗaya na zubar da shi.
Sorry sir, you under arrest. Please sir. Sergeant. Sama.
Sorry sir. Sorry sir.
Ba ni ne ya sa maka hannu ba a lokacin aikinka.
Sorry sir.
Da farko dai, kasancewarka a halin yanzu ka tsinci kanka a yanzu na zama kwamishinan ilimi na wannan jiha, wanda da ga irin ubar da ka shiga da faɗi tashi da wata musiba da Allah ya jarabce ka da ita, duk ka fita, ga ka yanzu sakayyar da Ubangiji ma. Me kake tunanin zaka sanarwa da al'umma game da irin farin cikin da ka tsinci kanka a ciki sakamakon gina tarbiyya ta ilimi da kai a wannan jiha?
Ba abin da zan ce da Allah sai godiya, domin shi ya samar da ni, ya bani iko, ya sanar da ni abin da ya kamata in sani, sannan kuma ya min iyaka da sanin akwai abin da bai cancanta in sani ba kuma ba zan san shi ba, in an zo min da shi ban san shi ba. To saboda haka Abin da yake gabana yanzu shine yaya tarbiyyar yara za su kasance. Ni dai na iyayen sun fi tarbiyya, sun bani tarbiyya. Kuma in waiwaya in yi kira fanni biyu: fannin mu malaman makaranta da kuma iyayen yaran da suke turo 'ya'yansu makaranta. Farko, da malaman makaranta da iyayen makaranta waɗansu mutane ne da suka haɗu suka yi haɗin gwiwa wajen inganta da tattali da kuma kyautata rayuwar yaro. To shakiyanci da yahudanci da makirci da wata propaganda ta lalata tarbiyya ta addini ta bullo cewa idan ka je university to yarinya tana da yanci, yaro yana da yanci, ba wanda ya sai ce kala. Wannan shakiyancin banda wannan jihar daga yau. Idan magana da ya shafi gwamnatin tarayya ne, a je can a yi, amma banda wannan jihar. Dole mu kula da 'ya'ya maza, dole mu kula da 'ya'ya mata, ya tarbiyyar su take, ya suke. Kuma dole mu kula da mutanen da suke shugabancin 'ya'ya maza da 'ya'ya mata nan. Shin ka cancanci a baka shugabancin nan ko baka cancanta ba? Bi ma'ana, wane ne malamin makaranta? Menene ya cancanta ya zama malamin makaranta? Wace kwarewa ce da shi? Shi a kankin kansa yana da tarbiyyar da ya isa a bashi ya tarbiyyantar, ko a'a shi ma yana buƙatar tarbiyyar ne? Iyayen yara suna sakaci da tura 'ya'yansu makaranta. Baka san me yaro yake ciki ba a makaranta, sai dai ka san shi a gaban ka kawai, kuma 'yan awoyin da yake a gaban ka kankani. Ai za ina so magana kan ya mace ne, zan je guri kaza, zan je gidan wance, zan je gidan wance. To me ake a gidan su wancan nan? A yanzu alhamdulillah mun shiga office, mun gyara duk matsalolin ilimi. Yanzu yarinya ka je makarantun da muke koyarwa, ban iyaka ba, yarinya ta isa ta fito daga gidansu ba kyakkyawar kama. Dama shakiyanci ne da fasadi da iya shege da yahudanci da nasaranci da aka yi ƙoƙari aka shigo da shi, aka ce wai duk makarantun da suka haura secondary school shikenan suna da yancin kansu, kowa zai yi abin da ya ga dama. Yana ɗaya daga cikin ummul khaba'is lalacewa ɗalibai. To amma yanzu da muka gyara, babu wani dalilin da zai sa ko yar malama ko yar alhajiwa ko mashin uban rawani ne da shi ko zanzaro, ɗan kasuwa ne mai kafa hula ko a'a wani masani ne, ko waye shi, ɗan talaka da ɗan mai arziki, matsawar har ya sami damar shiga makaranta, akwai daidaituwa. Wani hadisi manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man wajada khaira falyahmadillah wa man wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa. Wanda duk ya samu alkhairi to ya gode wa Allah, amma wanda ya samu wani alkhairi to kar ya zargi kowa sai kansa. Don haka bisa ga yadda na samu kaina a kurkuku, ni Muhammadu Usman, a gode Allah.
Mai girma kwamishina, a da mun sani cewar ka sha wahala kuma ka fada cikin tarko na malamai 'yan uwanka. Me kake ganin za ka iya yi a tare da su? Shin kana ganin akwai wata yafiya a tare da su, ko kuma kana ganin kai ba za ka iya yafe musu game da abubuwan da suka aikata ma a baya ba?
Kana kallo manzo sallallahu alaihi wasallam a garin su ne Makka, duk wanda yake da asali a Makka bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wanda nasabarsa ta tokare tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan manzon Allah, babu wanda yake ba musulmi ba, babu shi. Shine Allah yake masa take a cikin wata sura, ya ce wa taqallubaka fi sajidin.
Na'am.
Manzon Allah yake take wa taqallubaka fi sajidin.
Allahu akbar.
Jujjuyawa ka cikin masu sujada. Ai duk ƙalin manzon Allah tun daga Annabi Adamu har ya zuwa Annabi, babu wanda ba Allah yake bautawa ba, babu wanda ba musulmi ba. To shi ma ba an masa, to ballantana ni Muhammad Usman. Wannan abin da suka yi ba wata damuwa tare da ni, na yafi, tunda Allah ya yi magana ya ce kai haƙuri, kai haƙuri, yana tare da masu haƙuri.
Ni kuma ina son kasance na tare da Allah. Ko sai fasbir, fasbir, inna Allaha ma'a sabirin. To ana uhibbu an akuna ma Allah. Ana uhibbu an akuna ma Allah. Ka san Allah ba zai kara ma minti ɗaya ba, kuma ba zai rage ma ba. Kuma abin da ka rubuta tun ina nan a diwaninka sai ya same ka. Ko an ce wa yi Umaru bi kalma bi arba'i kalmatin bi katabi rizqihi ko wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyin wa sa'idin.
Na'am.
Dole sai ka Allah tun kana ciki za a rubuta wannan gurin arzikinka, ayyukan da za ka yi a duniya, da kuma kasancewar kashin dan wuta ne kai ko dan aljanna. Sannan a rubuta ajalinka, iyakar da za ka yi ka zauna ka koma ga Allah. To wannan tun da mutum ya san haka, ya san Allah ba da gangan yake ba, ba zai fasa ba. Menene zai yaudare ka ka tsaya kana ɓata lokacin ka? Ka tsaya ka ba Allah kawai. Ka tsaya ka ba Allah. Annabin Allah duk duniya da halittar da Allah ya babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da aka ce a so an so ki, an so Allah, ba kamar manzon Allah. Duk abin da za ka riƙa a duniya ka kuɓuta ka bar wulakanci na duniya, ba kamar manzon Allah. Ba abin alfahari irin annabi alaihi salatu wasallam. Amma sai da ta kai ta kawo, an fasa masa goshi, an masa rauni, an yi kaza, an yi kaza, an raba shi da garinsu, an kore shi, an makage, an mar rashin mutunci. Wa aka zo wa qatta'u ansaru wa qatta'u ahlahu wa azzabu ansaru, mataimakansa suka dinga azabtuwa, kuma aka yanke hulɗa da shi, aka ƙi siye, aka ƙi siyar masa. Idan ya kasa zai siyar dan ya samu tawo ne, ba za a siya ba. Idan ya je zai siya, ba za a siyar ba. Aka fa aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a duk duniya, duk duniya, wani sakanni na agogo ba zai kyas ba, za ka ji an ambace shi ba.
Na'am.
Allah ne ya faɗa, ya ce mun ɗaukaka ambatanka, kuma banda shi wane ne za a ambata a ƙi masa salati? Allah ya tsine waɗanda suka fi salati. Ka bi manzon Allah, ka riƙi sahabbai, a girmama su, auliya Allah a girmama su. In mutum ya ƙi, zai faɗa cikin arabi Allah. Ban da wani dogaro da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai.
Malam Dakta Usman Muhammad.